Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani, duk ranar Laraba ina koya muku yadda za ku ke samun kuɗi da Quotex Broker, ya danganta da capital ɗinka. A bidiyon da ya gabata, mun ci nasarar kai account ɗinmu $40,000 kamar yadda kuke gani, wanda a halin yanzu za mu ci gaba izuwa inda muka tsaya. So kamar yadda kuke gani, kamar yadda ka sani, idan har kana amfani da ƙaramar waya, kai tsaye gefen alaman kofi da akwai three dot, ka danna wannan three dot ɗin, zai nuna maka market, analytics da kuma signal. Sai ka danna signal ɗin kai tsaye. Da zaran ka danna signal, zai kawo ka wurin signal ɗin. So kamar yadda kuke gani, idan kana amfani da kwamfuta, ka zo gefen wannan three dot ɗin, kai tsaye ga wurin analytics, top da kuma signal, then sai ka taɓa signal. So kamar yadda kuke gani, da zaran ka taɓa signal zai kawo ka wannan wurin. Kamar yadda kuke gani, a nan wurin za ka ke ganin trading signal na Quotex Broker. Kamar yadda kuke gani, ga signal na farko a kan USD MXN, sannan kuma ga signal na biyu NZD CAD, ga signal na uku NZD USD. Idan kun duba ƙasa da akwai past signal, wannan yana nufin signal ɗin da duk suka riga da suka wuce, ma'ana signal ɗin da suka yi expire. Abun bai da wani wahala, kai tsaye da ka danna kan currency shikenan, sai ka zaɓi time ɗin da aka ce, shikenan sai ka danna up. Kada ku manta, na ɗaya daga cikin sharaɗin amfani da wannan signal ɗin shine matuƙar har signal ya kai 10 minute ba ka yi amfani da shi ba, to kai tsaye signal ɗin ya riga da ya yi expire. Sannan yana da kyau ku sani, wannan ba yana nufin idan kana amfani da signal ka yi replacing ɗin signal da technical analysis ɗinka ba ne. A'a, dole kana da buƙatar ka koyi strategy. A cikin wannan channel ɗin muna koyar da strategy step by step. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu yi trade ɗinmu na farko a kan GBP CAD. An ce mana mu je up direction. So kamar yadda kuke gani, zan saka investment ɗina zuwa $100, sannan in shiga trade kamar yadda kuke gani. So ba tare da ɓata lokaci ba, let's go guys. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, a halin yanzu mun ci trade ɗinmu na farko. Kamar yadda na yi tsammani, na san a halin yanzu dukkaninku kun fi ni farin ciki a cikin wannan trade ɗin, sabida an ce ka zagaye kanka da mutanen da idan har ka yi winning za su ji tamkar da ma a ce kamar su suka yi. So sabida haka, alhamdulillah, masha Allah, kamar yadda kuke gani, trade ɗinmu na farko mun yi winning $183. Sannan kuma wannan shine point ɗin da muka samu a signal ɗinmu na farko. Sannan kamar yadda kuke gani, ga opening price ɗinmu, ga kuma closing price ɗinmu, sannan kuma ga date ɗinmu nan kamar yadda kuke gani da time. So alhamdulillah, masha Allah, ga trade ID ɗinmu, alhamdulillah, masha Allah. I thought za mu yi losing a wannan trade ɗin, but alhamdulillah, still alhamdulillah. So kamar yadda kuka sani, ni always alhamdulillah ne. Idan na yi profit, alhamdulillah, idan na yi lose, alhamdulillah. So duka ina welcome da su kuma ina farin ciki da kowannensu. Kamar yadda kuke gani, ga wani signal nan akan GBP JPY, an ce mana mu yi down kai tsaye. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan sake shiga da $100 immediately. So sabida haka, let's go.
Alhamdulillah, second trade ɗina nasara ne, kuma hakan ya ƙara min ƙwarin gwiwa in ci gaba. Masha Allah, alhamdulillah. So guys, kamar yadda kuke gani, mun sake trade a karo na biyu, wanda mun ci nasarar samun ribar $181 tare da difference ɗin minus 113 point. Alhamdulillah, masha Allah. And then wannan shine opening price ɗinmu, sannan wannan shine closing price ɗinmu, sannan ga trade time ɗinmu, sannan kuma ga date ɗinmu completely. So kamar yadda kuke gani, ga trade ID ɗinmu akan GBP JPY. Alhamdulillah, masha Allah. So bari mu je a domicin mu nemo wani signal na gaba. So kamar yadda kuke gani, kai tsaye zan zo wurin signal, sannan kamar yadda kuke gani, ga signal nan na gaba. Signal na gaba akan CHF JPY. So kamar yadda kuke gani, CHF JPY an ce mana mu yi down, sai dai kuma ga USD PHP ya zo. So kamar yadda kuke gani, ina tunanin zan je akan USD PHP kamar yadda kuke gani. So ba tare da ɓata lokaci ba, let's go guys. Alhamdulillah, masha Allah. So guys, kamar yadda kuke gani, trade ɗinmu na uku mun yi winning at the same time. Mun yi trade ne akan USD PHP. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu mun ci nasarar samun ribar $189. Alhamdulillah, masha Allah. Tare da minus 27 point different. Wannan shine opening price ɗinmu, sannan wannan shine close price ɗinmu, sannan ga trade ID ɗinmu. Alhamdulillah, masha Allah. Kamar yadda kuke gani, trade ya tafi yadda ya kamata, especially kasuwan already tana tafiya downtrend ne kamar yadda kuke gani. So kada ku damu, soon as possible zan sake muku bidiyo wanda zai sauwaƙe muku yadda za ku yi ku ringa identifying ɗin trend da kanku. Kamar yadda na faɗa muku a baya, matuƙar har ka fahimci trend, ka gama da Quotex insha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba, ku zo a domicin mu je mu nemo wata signal. So a baya na gudu wa signal wa NGN, ma'ana na gudu wa USD NGN a baya. And then at the same time yanzu ma an sake kawo min USD NGN. Amma kuma currency da ke ƙasan USD NGN ita ce AUD USD, and then ita ma 30 minute. USD NGN ita ma 30 minute. Currency da ke ƙasansu kuma USD JPY. Wannan USD JPY shi kuma 45 minute, at least ya fi waɗancan sauran kenan. Sannan sai na ƙarshe shine American Express, shi kuma 5 minute duration. Sai dai babban matsalan, ban cika trade ɗin a irin waɗannan ba, stocks kenan, ban cika trade ɗinsu ba. So ga US crude oil, shi kuma 4 hours shi ma at the same time. Sannan kuma ga AUD CAD, shi ma kuma an saka 1 hour. So shi ma gaskiya bana trade ɗin shi. Sannan ga NZD CAD 15 minute, ga Pepe, ina tunanin cryptocurrency, shi kuma ina ganin zan iya zuwa a up direction, sai dai ɗin at the same time ga Euro JPY. So bari in yi trade ɗina akan Euro JPY duk da 10 minute ne. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu saka 10 minute sannan mu buɗe trade right now. Let's go guys.
Alhamdulillah, masha Allah. So kamar yadda kuke gani, tsakani da Allah na fara damuwa. Kamar yadda kuke gani, trade ɗinmu na huɗu kenan and then still winning. Wannan shine trade ɗinmu na huɗu, ma'ana trade ɗinmu na biyun ƙarshe kenan. Sannan mun sake winning. Kamar yadda kuke gani, ga trade ɗinmu na farko win, na biyu win, na uku win, ga kuma na huɗu shi ma win. So kamar yadda kuke gani, wannan trade ɗin mun ci nasarar samun $185 shi ma kamar yadda kuke gani. Sannan wannan shine trade ID ɗinmu, sannan ga opening price ɗin, ga close price ɗin, sannan kuma ga point ɗin, ma'ana difference ɗinmu 48 point. So kamar yadda kuke gani, ga opening price time ɗin, ga close price time ɗin shi ma ɗin da date da komai. So kamar yadda kuke gani, wannan shine trade ID ɗinmu. Alhamdulillah, masha Allah. So babban dalilin da ya sa na ce na fara damuwa a nan shine, menene ya sa ba na lose? Why? Ko dan sun san idan har na fiye lose zan musu illa, wannan ya sa ba na lose. Amma ba komai, alhamdulillah. So tsakanin hasara da kuma samu duka na Allah ne. So sabida haka babu komai duka, alhamdulillah, masha Allah. So bari mu je a domicin mu nemo last trade. So kamar yadda kuke gani, anyway zan yi wannan trade ɗin ko ma ya ne. Ga Euro JPY sun ce a shiga a down direction amma 5 minutes. So ba tare da ɓata lokaci ba, let's go guys. Alhamdulillah, masha Allah. So guys, kamar yadda kuke gani, trade ɗinmu na ƙarshe was loss. Kamar yadda kuke gani, mun shiga trade, ga opening price ɗinmu, sannan kuma ga close price ɗinmu. Mun yi 4 point different, which is plus 4 instead of mu ga minus 4. So kamar yadda kuke gani, wannan shine adadin amount ɗin da muka shiga, sannan kuma wannan shine adadin amount ɗin da muka fito. Mun yi trade akan Euro JPY a down direction. So kamar yadda kuke gani, at the end mun ci Quotex 4-1. So, subhanallah. So kamar yadda kuke gani, at least dai a taƙaice Quotex sun mana wayo a wannan karan. Wayon da suka mana shine mun yi trade kusan guda huɗu. Na ƙarshe shine ya zama profit, shine ya zama loss. Wanda kamata ya yi alal misali a ce duka waɗannan profit ɗin su kasance loss, sannan kuma ya zamo na ƙarshe ɗin profit. Amma alhamdulillah, masha Allah, a halin yanzu capital ɗinmu yana girma sosai, yana tashi a lot. So wannan na ɗaya daga cikin ina ga dalilin da ya sa Quotex suka fara tsoron mu. So kamar yadda kuke gani, mun yi trade guda biyar. So ga trade ɗinmu na farko, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, sannan ga na biyar. Alhamdulillah, masha Allah, still alhamdulillah, muna gode wa Allah. Sannan kuma wannan shine adadin amount ɗin da muka samu a yau. Mun fito na 63 position ɗinmu shi ma ɗin alhamdulillah. So dama haka business ta gada, wata rana ka samu kuɗaɗe da yawa, wata rana kuma ka samu kaɗan. So alhamdulillah ga dukkanin wanda muka samu, tunda kowannensu ba dabaranmu ba ne kuma ba wayonmu ba ne. Babban abin da nake so na daɗa jan hankalin mu a nan shine kawai ka tashi ka fara. Duk wani burinka zai yiwu. Ka yi tunanin hakan. Lokacin da muka fara trading ɗin nan, mun fara shi ne da dala 3,000. A lokacin na yi ƙoƙari na shawarci mutane da ku yi ƙoƙari ku yi funding ko da $100 ne ka fara. So yanzu kuma Allah ya kawo mu balance ɗinmu ta kai $45,000. Ina ga at the end idan na zo trade ɗina Na beginner guide all in one course. Zan yi withdrawal ɗin kuɗin nan gaba ɗaya, sai na bar $100, sai mu faro daga $100 mu kai matakin da muke. Alhamdulillah, masha Allah, kamar yadda kuke gani, idan kun ƙaru da wannan bidiyon, ku yi maza ku yi subscribing, saboda har yanzu a account ɗinmu ba ta wuce mutum followers 3,000 ba. So saboda haka ku yi maza ku subscribing wannan YouTube channel ɗin. Da zaran kun yi subscribing wannan YouTube channel ɗin, sannan sai mu haɗu a sati na gaba. Kada ku manta ku shiga sabon channel ɗina mai suna Kasuwar Forex a Telegram. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, mu haɗu a sati na gaba.